Yanzu a power sector kawai, wani ya ce ma duk Najeriya so ake aji shi akwai technical advisor mai girma gwamna shi SA. Kullum suka je taro so ake aji mai Katsina take yi, su ma su ɗora kan abin, su ji su saci ansa idea da ya aka yi Katsina ta yi kaza. So haka ake yi ɓangarori da yawa. Gashi nan makarantunmu gashi nan sun zama abin da suka zama. Kai, mun dai gode ma Allah, Allah bai sa muka ji kunya ba, ba mu zaɓen tumun dare ba.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna yi ma Allah godiya, ko ba komai ya bamu da lafiya, ya bamu cikin arzikin da Allah ya bamu, ya bamu cikin zaman lafiyan da muke tare da ita da sauransu. Sannan kuma ko ba komai dole mu Allah godiya damar da ya ba mai gidanmu Malam Dr. Umar da Dr. Dikko Umar Radda shugabancin jihar Katsina. Allah haƙiƙa duk kowa wanda ke cikin jihar Katsina, ba babba ba yaro, ba ɗan kasuwa ba talaka, ba wanda ke da addinin Musulunci da wanda ba sa yi, duk wani jinsi da ke jihar Katsina, mace ko namiji, har dabbobi da ita ƙasar kanta ta san cewa an samu jagora mai ƙwazo wanda yake mata shugabanci a ta ɓangarori daban-daban. Kusan duk wani wuri da aka ba da ma'aikacin da aka kai wurin, ko kwamishina ne kai, ko shugaban wani ɓangare na jiha, ko mutanen da suke jiha, ayyukan da aka ɗora ma kowa, kowa za ka ga ya tashi tsaye yana yi, kuma saboda yanayin aiki da aka ba kowa yana yi. Nan duk abin da muka ɗauko daga lokacin da muka fara wannan hidimar ta wannan shugabanci da mai girma gwamna Allah ya bashi kusan shekara ɗaya da rabi nan, har yanzu magana da ake yi, daga ran da aka rantsar da shi 29 ga watan Mai zuwa Januwari yanzu, a yanzu akwai kusan wata 4 ko 5 wanda lokacin da yake shiga shekara ɗaya da rantsarwa. Kaga an yi kusan wata 18 ko 19 da rantsarwa. To abubuwan da aka yi, wasu gwamnatocin a wasu jihohin sun yi shekara 8 ba su yi kamar shi ba. Kuma abin burgewa a nan, duk hidimomin nan da ake yi, ba ka jin ana bin Katsina basussuka, a ce ai bashi ake ci ake yin wannan hidima. Arziki ya yawaita, in dai ba kai rago ba ne, in kana hidimar nan ta Katsina ta kasuwa kake yi, ko maƙiyin wannan gwamnatin yana samun wani abu, saboda ana ba da ayyuka barkatai. Leburori sun samu wurin aiki, masu sai da kayan gine-gine suna samun kuɗaɗe, masu kamfanonin yin siminti da sauran suna samun hidimomi dai. In aka ɗauki ɓangaren tattalin arziki ya bunƙasa. Ita kanta jihar yanzu abubuwan da take samu ɓangaren kuɗin shiga ya canza, kusan ya koma kashi 300 ko 400 daga abin da da aka sani. Sannan a yanayin zaman lafiya wanda da muke ta ɗarɗar ya inganta, ya ragu da kusan kashi 70. Ba a cewa babu, amma dai gaskiya akan daɗe. Rayuwar mutane ta fara dawowa jikinsu. So gaskiyar magana, kamar yadda muka fara wannan shirin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wanda shi Alhaji Nasiru Ɗanye Jibiya yake yi, gaskiya ne, kuma wannan magana haka take. Tun lokacin da muka fara har zuwa yanzu, nasarorin da ake sai dai mu riƙa yin shi ɓangare-ɓangare. Kamar yadda na ga tun lokacin da muka fara, yanzu ka ɗauki ni Gwagware Foundation kaɗai, ba hukumar gwamnati ba ne, amma dalilin shugabancin da Allah ya ɗora mai girma gwamna, ina gaya mutane a koda yaushe muƙamai da yawa sun shigo jihar Katsina daga federal government da sauran wurare. An samu muƙamai wanda duk wanda aka ɗauka, 'yan Gwagware Foundation da yawa sun shiga cikin wannan Tagomashin tunda akwai patron ɗinmu guda ɗaya da ya samu abun nan na cash transfer, national coordinator. Akwai former chief of staff, shi ma ya tafi. So akwai wasu da yawa wanda bacin da can akwai wanda aka zaɓa a matsayin zaɓe. Akwai kuma shugaban ƙananan hukumomi da yawa da muke da su yanzu. Akwai mataimaka da yawa, akwai kwamishinoni da yawa, akwai da yawa. To muka dinga lissafi muna iya kai lokaci nan wurin. Mun ƙirga muƙamai sun kusan kai 150 da wani abu a cikin foundation ɗin nan. Sannan kuma kowa yana yin bakin ƙoƙarin shi. Gudunmuwoyi mutane saboda arziki ya shiga hannunsu suna ganin ita wannan foundation ɗin ita ce mafari. Kowa zai kawo gudunmuwar shi. Kamar yanzu nan ina zaune nan ka ga wasu littattafai can sun kai guda 10,000. Akwai wani bawan Allah Shehu wanda ke aiki a Subeb, shi ya kawo mana su kuma mun ji daɗi. Kuma su already kuma mun yi wasu wani 10,000. Mustapha wanda ke Agile ya yi mana jikuna ya kawo mana. Mutanen ACReSAL sun kawo mana dashe guda 5,000 mun raba mutane. Akwai issue na 'yan kwangilar jihar Katsina da mai girma gwamna ya taimaka ma, sun kawo mana barguna da kwanjina na kimanin mutane 3,000 mun ba da. Akwai shinkafa da minista ta Culture and Tourism Hannatu Barista Hannatu Musa Musa ta kawo mana trailer ɗaya muka raba ma less privilege across the state. Mun yi empowerment na sama da mutum 50,000 a wannan shekarar kawai. Mun ƙara training na mutane, mun ba da gudunmuwoyi wurare da yawa masu sana'o'i da sauransu. So shirye-shiryen da muke yi wannan karan kawai abin da muka yi a bara ya mun yi out of school children, wanda wannan program shi kaɗai mun ya laƙume mana kuɗi ya yi miliyan 80 na out of school children. Da mun ɗauki mutum guda 2,000, mun masu uniform, mun masu jaka, mun mai da su makaranta, an ba da empowerment, an ba su kuɗaɗe. So in mun dinga maka lissafi yanzu haka da kuka shigo nan gidan yanzu haka kun ga mun fara gina foundation ɗinmu, hall ɗinmu wanda yake tare da mai sunan mai girma bare barin a Raɗa, mai garin Raɗa, shi mahaifin mai girma gwamna. Hall ne za mu gina na taruka wanda ya kai capacity na mutum 1,000. Ina jin a nan garin hall ɗaya ne wanda zai kusan kwatankwacin shi, shine na NYSC. To duk tarukan da za mu yi in Allah ya yarda ba mu ƙara zuwa wani wuri neman wurin taro. Sai dai kawai mu zo mu kunna abunmu, wasu ma za su zo su yi masu kara. So abubuwan dai da muke yi da kuma ambition ɗinmu na wannan shekarar, wannan out of school children program za mu ci gaba da shi kamar duk shekara. Kuma muna ciyar da marayu abinci da kayan sallah da muke ma marayu da ta yi bana na introduce har da takalma za yi masu. Ina tunanin ma zan sa a yi huluna da abayoyi wanda za a ba su wa'annan dai marayun dai. Tunda mu mun ga abun nan ɗin taimakon maraya. Mun yi magana da shugaban Hisba Malam Abu Ammar Sheikh cewa wannan mutanen da ake maidawa ana ba su, ana ganin su 'yan mata haka. Za ka ga yarinya mai kyau amma wani dalili, wani gado ne ba a mata ba, 'yar kujera bata. So mun ce a riƙa samo su muna tallafa masu a ƙarƙashin foundation su muyi collaborating da 'yan Hisban, sai mu riƙa tallafa masu ana ba su sana'o'i. Ko ba komi za mu kawar da ma ibtila'in zinace-zinace da sauransu da ake yi, yawon banza da sauransu. Wanda kuma wannan in muka yi har ga Allah dama mu aikinmu wanda za mu samu lada ne. Idan Allah ya kawo mana sauƙin zama a jihar ma da sauransu. Sannan akwai programs na tsaffi da zamuyi na buɗe masu abun nan ɗin marasa lafiya asibitoci. Shi ma za mu yi collaborating da wannan hukumar ta KACCIMA wanda take ba da tallafin abun nan. To za mu sa mu yi musu rijista Don su riƙa zuwa suna ansan maganin taimakon gaggawa. Sannan kuma kai abubuwan da suna da yawa. Akwai training da za mu yi ma matasa har waɗanda suka gama digiri. Za mu riƙa masu training yadda za su iya zama da kansu ba tare da wannan. Recently, Yes, Jelani Aliyu, ƙwararren maƙerin motar nan ya zo, mun zauna da shi, shi ma mun yi maganganu kan yadda za mu gano mutane masu talent wanda za mu iya collaborating da gwamnatin jiha a fidda su ƙasashen waje su samo ilimi. Yanzu haka yau ina da nake maka magana, mai girma gwamna under foundation ya ba mu rijiya 34, ya ce mu je kowace ƙaramar hukuma a kai inda ake da matsanancin wahalar ruwa. Za a haɗa mu da 'yan masu ginawan, za mu kai su su je su yi ma mutane wannan rijiyoyin. Akwai abubuwa dai da yawa dai. In muka nigi lissahi nan za mu kai lokaci ba za mu gama ba.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna dai yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da yin namu wannan rana da kuma wannan lokaci mai dimbin tarihi wanda gaba da His Excellency kuma ya faɗa min wasu ayyuka da aka yi na gwamnatin Malam Dikko Umar da Allah shi ƙara da a gare shi, wanda wannan kusan in ce ɗan bani yasa kamar ka je teku ne ka ɗebo ruwa a hannu ko a cokali, irin ayyukan da Malam Dikko Umar ɗaya. So ba don wani abu ba, Malam Dikko Umar da Allah ya taimake shi kuma Allah ya ƙarfafe shi da ƙarin gwiwa, wanda da ya zo a matsayin gwamnan jihar Katsina Allah bai sa ya zo a makance ba, Allah ya sa ya zo idan shi a buɗe. Kuma addu'o'in da ya rinƙa da kuma talakawan jihar Katsina suka rinƙa suna cewa Allah ka zaɓa mana shugaba na gari. To wannan addu'a ita ce Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Dama shi Allah subhanahu wata'ala majibancin addu'o'in bayan shi ne. So a shi gyara shi ke zuwa rana ɗaya, amma a ɓanna ke zuwa rana ɗaya, amma shi gyara sai an ɗauki lokaci. Duk da haka Malam Dikko Umar da al'ummar jihar Katsina sun san inda muka baro, sun san inda ake yanzu, kuma sun san inda aka dosa. Don haka al'ummar jihar Katsina suke alƙalanci da inda ka tsuguna zaka ji al'ummar jihar Katsina suna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ma'ana kowace sakta ka ɗauko ta gwamnati, idan ka ɗauko ɓangaren ruwan sha za a ce ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, idan ka zo ɓangaren transportation za a ce ta biya, idan ka zo ɓangaren muhalli za a ce ta biya. Dukkanin sakta za ka taɓa, gwamnatin Malam Dikko Umar ta yi aikin da kamar yadda Excellency ya faɗa cewa wasu gwamnatocin suka yi shekara 8 ba su yi wani aikin da gwamnatin da muka yi shekara 1 wani abu ba. Wallahi tallahi ba don Malam Dikko Umar ina shi ne Malam Dikko Umar ba, a'a, Allah ne shiga cikin zuciyar a cikin aikin Malam Dikko Umar da domin ya ga zuciyar shi kyakkyawa ce, zuciyar shi is white kuma clean ce, bai da riƙon kowa a zuciyar shi, kuma bai da abu na ƙeta ko baƙin ciki. Mutum ne wanda ya yarda ya ɓata lokacin shi domin magoya bayan shi, ya yarda ya saba da kowa domin mutanen da suka yarda da shi kuma suka ba shi amana su kare mutuncin shi. Ya yarda ya ɓata lokacin shi domin ya kare mutuncin al'ummar jihar Katsina da talakawan jihar Katsina da mata da matasan jihar Katsina. Malam Dikko Umar ya yarda ya hana kanshi bacci domin ya kyautata musu, ya kawo musu ci gaban da ba su tunani ba. Ba don haka ba, ai idan ka ɗauka misali, ka ɗauka kawai yanzu a nan a aikan da ake a ɓangaren inganta tituna a jihar Katsina da kuma faɗaɗa su a maida su tagwaye, da kuma wannan Eastern Bypass da aka yi, ita kanta wannan ta isa a ce shekara 2 Malam Dikko Umar da ce ita aka yi nuna shi kaɗai ya isa aiki. To amma ka ɗauka kuma sauran ayyukan da aka yi a sauran ministries. So kuma duk inda na tsuguna ni dai in person in particular ina faɗin cewa abu biyu ne wanda ba ka taɓa ji ya hito daga bakin Malam Dikko Umar da in dai abin da ya shafi al'umma ne ko kuma jihar Katsina, talakan jihar Katsina, ban iya ko na gaji. Abin da ya bani mamaki shine al'ummar ƙaramar hukuma ta muka zo wurin Malam Dikko Umar da issue ɗin bandit ɗin ya damu mutane da ta'addancin su, akan ga shawarar da aka kawo ana neman a zuwa ɗan yi atisaye na kwana 2 ko sati guda a cikin dajika a ɗan yi a ɗan yaƙi mutanen nan. Mutane mu da mun zo da proposal na ai wata ɗaya, sorry, kwana sati ɗaya, amma mu muna cewa sati ɗaya, Malam Dikko Umar ɗaya cewa ai sati 3, ai na sati 3, saboda shi in dai hidima al'umma ce to bai ƙi ba last kobo ɗin jihar Katsina ya ɗauke shi kashe shi wurin ganin cewa an al'ummar jihar Katsina sun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, sun sami wadataccen arziki, sun samu kyakkyawan ruwan sha, sun samu kyakkyawan muhalli, sun samu rayuwa mai inganci. To wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da Malam Dikko Umar inda muka tsuguna zaka ji al'umma suna faɗa. Don haka kullum addu'a mu shine ya Allah ka ci gaba da shiga cikin hidimar Malam Dikko Umar da, Kuma mai goke juri jijjiga, insha Allah wata ran ɗanki zai zama mutum. Wannan aika da Malam Dikko Umar da ke shan faɗa a jihar Katsina ma talakawa, in Allah ya soya da zai gansu a mizanin shi idan Allah ya kai mu nan gaba, idan ya tashi ta buƙatar wadda tafi ƙarfin jihar Katsina, kuma insha Allah zai gan shi a ma'aunin shi a wurin Allah subhanahu wataala. Don haka Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki zuri'ar shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya